Baya halatta a sa kiɗa maza da mata a yi ta rawa. Ba na jin ma'abota maulidi za mu iya kare wannan gaban wajen Ubangiji. A hankalce, ba za ka so ‘yarka ‘yar shekara 20 ta fito tana ta rawa saboda jazaba ba. Ba za ka so ba, to ina ka ajiye min la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kar ku cuɗanya gudi, mu fake da annabi, mu bar wa masu ɓarayi fa ta sata waya da mai dama su cutar da mutane. Mu yi abinmu da tsari bisa kuma gwadaban da Allah da manzan Allah za su farantu da shi. Duk malam fa abin da kake ne ba, gashi nan a Qur'ani, gashi nan a hadisi. Duk tsarin yana nan, yana nan, yana nan, yana nan.
Wannan babban kira ne ga dukkan ɗaukacin Muhammadawa duk inda suke. Ranar da aka ce 12 ga watan Rabiul Awwal za a fito a yi wannan abin da ake cewa kewayen gari. To in kana so ka samu kusanci da annabi a matsayinka na wanda kake jagorancin irin wannan abun, to kar ka yadda a saba wa shugaba a cikin abin. In ka san za a saba wa manzan Allah, ka haƙura da shi. Ka haƙura, saboda shugaba ba haka yake ba. Duk da awan muhabbaka kuma abin nan ka'idar Allah tana nan. ‘Yan mata su fito su ta baɗala a kan titi, a ta abubuwa na rashin mutunci da da'awar san annabi. Wannan baunin ya yi nisa, kada a soma. Idan kuma gu aka shirya za a zauna, to a tabbatar sai da na Ali ya gaya mana ga yadda majalisin annabi yake. Majalisin amana ne da kunya. Majalisu irin nan ya zama amana ta yi ƙarfi. Idan wani ya yadda abinsa ka ɗauka ka bashi. A daidai irin wannan majalisi a ce yanzu wani ya duba wayarsa bai ganta ba, ai ka ga ba kai baka kwatanta majalisin manzon Allah ba. Kuma daga ran nan ne zaka tanaji amsar da zaka gaya wa Allah in zaka na da ita.